Mas'aloli na saɓani galibi ba mu da ladabi na yadda ya kamata a mu'amalance su ko yadda ya kamata a yi mu'amala da wanda aka saba da shi, wanda wannan ya haifar da matsaloli masu tarin yawa, wanda wannan huɗubar za ta taɓo wasu ɓangarori nasu. Mu sani cewa bayan Allah, Allah subhanahu wata'ala a cikin hikimarsa wato ya sanya cewa yana cikin sunnoninsa wajen gudanar da wannan duniyar shine ya sanya bayinsa su zanto masu saɓani. Saɓanin nan kuma a ta fuskoki daban-daban, tun daga harsunan da muke amfani da su, Allah ya sanya mu mu zanto masu saɓani, yaren wannan daban, yaren wannan daban. Tare haka abin da ya shafi launukanmu, Allah ta'ala ya sanya mu masu launuka mabambanta juna. Haka ɗabi'unmu sun bambanta da juna, muna da saɓani game da ɗabi'unmu. Haka kuma ra'ayoyi da nazariyat a addini ne, a zamantakewa ce, wato ta rayuwar yau da kullum. Haka Allah ta'ala ya yi mu da mabambanta ra'ayoyi da mabambanta tunani daban-daban. Abinda wannan yake gani ba shi wannan yake gani ba, abinda wannan yake gani ba shi wannan yake gani ba. Kuma wannan saɓanin ba wanda ya isa ya kawar da shi, domin akan haka Allah ya ɗabi'antar da duniya, akan haka Allah ta'ala ya halicci duniya. Ba wani mai hikima a duniya ko wani mai fasaha a duniya da ya isa ya ce zai haɗa mutane akan ra'ayi guda ɗaya, sawa'un abin da ya shafi rayuwa ne ko abin da ya shafi addini ne. Babu wannan mai hikimar a duniya, domin wannan yana cikin sunanullahi fil kaun, yanda Allah ya tsara wannan duniyar ta kasance. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa a suratu Hud ya ce, walau sha'a rabbuka, da ubangijinka ya ga dama, la ja'alan nasa ummatan wahida, sai ya sanya mutane al'umma guda ɗaya. Ma'anar al'umma guda ɗaya, launin mu iri ɗaya, yaran mu guda ɗaya ne, wato aqidan mu guda ɗaya ne, ra'ayin mu guda ɗaya ne, ba wanda zai saɓani da ɗan uwansa. Amma Allah ta'ala ba haka ya kaddara duniya ta kasance ba, sai ya kaddara ya halitta mu muna masu sassaɓa wa juna. Dan haka Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin, wala yazaluna mukhtalifin, mutane ba za su gushe ba suna sassaɓawa da junansu a launinsu. Ba wanda ya isa ya mai da mu launi da mu, Allah ne ya halitta mu da launuka daban-daban. A yarukanmu ba za mu gushe ba muna sassaɓawa, domin Allah ne ya kaddara duniyar ta zama a haka. Ba za mu gushe ba muna sassaɓawa a addinai, domin haka Allah ya tsara duniya ta kasance. Ra'ayoyi da aƙidu, mutane ba za su taɓa gushewa ba suna saɓani akan wannan. Haka Allah ya tsara duniyar ta kasance. Shine wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk. Saboda haka wato kenan saɓani ɗabi'a ce bashariya, bambancin ra'ayi. Shi yasa ma Bahaushe yake cewa fahimta fuska. Ma'ana yadda kaga fuska kowa da irin tasa, wani mai doguwar fuska, wani mai faffada, wani mai gajeru, haka mutane su, haka fahimtocin mutane. Yadda kaga kowa da irin fuskarsa, fuskar wannan ta bambanta da ta wannan, ta wannan, haka fahimtoci suke. Fahimtar wannan ta saba da ta wannan. Abinda kai kana ga abun mamaki ne wani ya saba, shi kuma wani babu abun saɓani a wajensa sai wannan. Yawa shine wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbu walizalika khalaqahu. Saboda haka haka Allah ya riga ya halicci mutane su zanto masu sabawa da junansu. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi cewa walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, da Allah ya ga dama sai ya sanya ku ku zama al'umma ɗaya. To amma me yasa ya halitta mu da fahimtoci da ra'ayoyi da aƙidu da addinai mabambanta juna? Daga cikin hikimomin haka akwai alibtila'u wal imtihan, dan Allah ya jarrabe ku, yaga idan ya jarraba ku da saɓanin yaya za ku yi. Domin ana gane hankalin mutum ne da natsuwarsa da tunaninsa a cikin saɓani. Wannan saɓanin Allah ya sanya wane ya saɓa maka a ra'ayi kaza ko a aƙida kaza, dan Allah ya jarrabe ka ne, ya ga yaya za ka yi, makami za ka ɗauka ka afka masa, ma'ana za ka ji tsoron Allah game da shi a cikin wannan saɓanin, ko za ka keta alfarmar Ubangiji game da shi. Yanzu kuma galibi kaga ba ma cin wannan jarrabawar, domin a wajenmu saɓanin nan dalili ne na ƙiyayya, dalili ne na rigima, dalili ne na ɓata juna, dalili ne na yi wa juna ƙazafi, dalili ne na yi wa juna sharri, Dalili ne na tuhumar juna, dalili ne na munana zato wa juna, dalili ne na ka ɗauki maganar abokin saɓaninka tare da maganar tana da fuska biyu, ta iya ɗaukan fassara mai kyau, ta iya ɗaukan mara kyau, amma sai ka juya ta waccar fassarar mara kyau don wannan ya baka lasisin ka keta masa alfarma. Kaga mamacin jarrabawar. Saboda haka sai muka zama a harkar saɓani babu abin da nake so kamar wani izo i tashi abokin saɓani na akan ƙarya ko akan gaskiya. Shi ma babu abin da yake so kamar wani izo i cashe mun akan ƙarya ko akan gaskiya. Saboda haka duk wanda zai zo i cashe mun, to shikenan ya cinye a wajensa, shine kuma abin sauraro. Wanda yanzu wannan yasa da yawa suke sakin layi, suke sakin layi. Mutum ya san abin ba daidai ba ne sai yayi, saboda in bai yi ba ba za a saurare shi ba. Galibin mutane abin da suke so kenan. Yanzu a sa headline din wannan hudubar wata magana ce ta taɓargaza, na sa wasu kaza kaza, in ce musu mushrikai, arna. To kafin dare wannan hudubar idan kaga adadin wanda za su ganta ya ka tsorata. To abin da mutane suke so kenan. Wani kuma yau ne zan zama malami a wajensa, duk abin da nake a baya to ni ba malami ba ne, kuma ba abin kirki nake ba. Yanzu wannan tabargazar da na yi, to wannan yanzu yau ne na zama malami. Kai, ai wannan masan ai jarumi ne, ai baya tsoro, ai yayi daga daga da su, ya kafirta su. Yawwa, to abin da ake so kenan. Amma ka zo ka yi magana ta adalci, ka ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce, mu kiyaye doko, a ai matsaurata ne, ai yayi zigzag, haka ake cewa, ai yayi wane ne, ai kwane kwane, yayi lafi da daurani, kawai yayi ta wani rinto ne da wani wayo da kaza kaza kaza, bai abin da ake buƙata ba. Wannan fa shine halin da muka samu kanmu a ciki. To wallahi yanzu a irin yanda saɓani ya kai mu ko har mun kai matsayin da yan bazata ma za su iya shigowa cikin mu. Kuma a tarihi an yi wannan. A tarihi Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya yake ba da labari a wato ahadas na shekara ta 545. Ka karanta Albidaya wan Nihaya, ahadasu shekarar 545, abubuwan da suka faru a wannan shekarar 545. Daga cikin abubuwan da suka faru shine an samu Ibnu Abil Kasim bunu Abil Hasan Abul Mafakhir An-Naisaburi ya zo garin Bagadada, sai ya saka majalisin karatu, sai i zama majalisin ya zama dandali ne kawai na cashewa 'yan asha'ira. A kansu majalisin yake farawa, itashi izo iragargaje su, ya kai su ƙofar wuta, i ajiye su, gobe ma a ce za a zo a dora daga inda aka tsaya majalisin. Saboda a Bagada da wannan lokacin galibi yan Hanabila a suka ai yanzu ne malami ya zo, ka ji malamin Allah, ka ji malamin gaskiya, sai duk ya ƙwace sauran majalisai. Majalisinsa ya zama shine kasuwarsa take ci, za a zo a cika, ana shewa, ana kabbara, ana jin daɗi, saboda ya zo ya ragargaje su, ya dagargaje su, ya abin da ya ga dama. Mutane ya zama kasuwarsa ita take ci. Duk inda aka haɗu ana tattaunawa zancensa ake, jarumin jarumai, gwarzon gwaraza, malamin malamai, shi ya iya da'awa, shi ya iya kaza. Amma ka san haƙiƙanin al'amari, shi kuma ba mu'tazile ne, shi mu'tazilanci ike. Amma sai zo yayi amfani da wannan rigimar da take tsakanin Asha'ira da Hanabila, ma'ana da ƴan su kansu ƴan Hanabilan da suke tafa masa sun yarda cewa wa'anda yake zagin sun fi shi tsafta sau miliyan 1. Bukashin da yake gindinsa babu a gindinsu. Amma sai zo yayi amfani da wannan rigimar da take tsakaninsu. Yanzu idan ɗan baza ta Kirista ya shigar burtu ya bayyana a wani waje zai zagi 'yan izala, 'yan ɗariƙon su taru su kewaye shi. Ba su san me yake ciki ba, ba su ma san shi addinin ma baya yi ba. Halin fa da ake ciki kenan. Haka kuma yanzu da wani zai shiga burtu cikin 'yan ɗariƙu, ya lallabo cikin 'yan izala, ya zo ya dinga zagin su yana kafirta su, billahi lazi sai imame mutane. Ba a san shi addinin ma bai shiga ba, saboda kowane ɓangare babu abin da yake so kuma wanda zai zo ya ci mutuncin ɗan uwansa, ya soke shi, ya zage shi, ya kafirta shi. Wanda wannan takfirin mun gabatar da hudubobi shekara 5 da suka wuce akan haɗarin takfiri, ka kafirta mutum, girman haɗarin da yake ciki, billahi lazi a duniya ko a cikin da'irar nan ta addini babu abin da ya kai shi haɗari, ka kafirta mutum. Kuma yanzu abin da ake yi kenan, Ko baka fito da ka ce kafirin bane karara, amma ayyukanka da maganganunka, wawaye daga cikin mabiyanka iya abin da za su fahimta kenan kawai, wayannan kafirai ne. Wanda wannan kuma ƙofar sharri ce wanda girmanta ya kai girma. Inda a ce ƙasan nan shugabanni sun damu da addini, addini yana gabansu, ya kai su tsaya masa, to wannan tufkar da za a yi mata hanci. Duk wanda ya zo ya kafirta wani, a titsiye shi, yayi zama kafiri, ka zo ka yi bayani. To da za a yi wa mutane linzami. Amma yau ka san in ka fito ka kafirta, ba ma wai yanzu wai ka kafirta mutum ɗaya ba fa, jama'a duka za ka zo ka ɗauka ka kafirta su, kuma ka kwana lafiya. Ba wanda zai ce maka akan me ka kafirta su. Bal ma wanda bai taya ka kafirta su ba, to yanzu shine abin zargi, shi ma yaka koma kana tuhumar imaninsa. To wannan wallahi tallahi ƙofa ce ta sharri, ya wajaba wato a yawaita faɗakarwa akan haka. Don haka wannan salsalar hudubobin yau na makara ba mu fara da wuri ba, amma wannan hudubar insha Allah ta'ala wani sati akan wato zan ɗora daga inda muka tsaya. Za mu ci gaba da bayanin wannan salsalar domin wayar da mutane da fahimtar da su a fahimci wannan matsalolin na saɓani, cewa wane ya saɓa min ba fa dalili ne na yi abin da na ga dama a cikin hakkinsa ba. Na saɓa maka ba dalili ne na kai ma ka ba wa kanka lasisin keta min alfarma ba. A'a, dole mu bi ka'idodi da Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa mana a cikin wato tsarkakakken littafinsa, wanda bin waɗannan ka'idodin da kiyaye waɗannan dokokin shine zaman mu lafiya, da Allah ta'ala ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Da haka duk yanda mutum ya saba maka, dole ka mu'amalance shi a bisa mizani, ka ɗora shi a mizani na adalci. Abinda yake hakkinsa ne, kar wannan saɓanin ya rufe ma ido ka saran yadda wannan hakkin. Kar wannan saɓanin ya rufe ma ido ka zalunce shi, ka keta masa alfarma. Wajibi ne mu riƙa tunatar da kawunan mu wannan, da kuma a tsoratarwa akan ma abin da ya shafi takfiri ɗin nan, wato kafirta musulmi, sawa'un kafirta shi bi lisanil maqal, da baki, ko kafirta shi bi lisanil hal, wato ya zama baka fito da baki ka kafirta shi ba, amma ayyukanka suna nuna kamar ka kafirta.